أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله كنا من. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 18 ga watan, 19 zai zama ga watan Rabi'in al-Awwal, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 11 ga watan tara miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 35 a cikin wannan littafi, kuma za mu tashi kan hadisin na Aisha, wadda hadisi ne na 37 zuwa 38 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Malai cewa na Aisha radiyallahu anha qalat: kuntu aktasilu aljanabata min sawbi nabi sallama fa yakhruju ila as-sala wa inna biqa'a al-ma'i fi sawbi. وللمسلم في رواية عن عبد الله بن شهاب الكولاني قال: كنت نازلا على عائشة رضي الله عنها فاختلف فهتلمت في ثوبي فغسلتهما في الماء، فرأيت جارية لعائشة فأكبرتها، فبأست إلى عائشة رضي الله عنها فقالت: ما حملك على ما صنعت بثوبك؟ قال: قلت: رأيت ما يرى النائم في منامي. قالت: هل رأيت فيه شيء؟ قلت: لا. قالت: فلو رأى شيئا غسلت، لقد رأيتني وأني أحكمها في ثوب رسول سلم يابسا بظفري. وفي الحديث علقمة والأسود أن رجل نزل بعائشة رضي الله عنها فأصبح يغسل ثوبه، فقالت عائشة: إنما كان يجزيك إن رأيتها أن تغتسل مكانه، فإن لم ترى نحته حوله، ولكن رأيته أفرقته من ثوب رسول سلم فركة فيصلي فيه. Wannan hadisi shi muka karanta satin da ya wuce, ba mu yi magana kai ba, sai muka ce saboda lokaci sai muka bari. Wannan hadisi na Nana Aisha, yaddan Allah su tabbata a gare, take cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi ta kasance tana wanke abin ne tana me take cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi ya kasance jikin tufarsa akwai janaba, in ta gani takan wanke iya wajen, kuma manzon Allah ne in yana danye takan wanke iya wajen, manzon Allah ya tafi sallah da kayan. Tace har ana iya ganin ganan shatin inda aka wanke da ruwan a jikinsa, ana gani. Kaga ba me ke gwadawa ba sai an wanke tufar duka ba kenan. Take cewa in kuma ya bushe na kan kankare da farce na a jikin tufar manzon Allah, kuma shikenan ba sai an wanke ba. Amma Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi bin Shihab al-Kaulani, yake cewa wata rana na zo wajen Nana Aisha, na zo bakunta, sai ta bani mayafi na lulluɓu da shi. Fa hatalamtu fi saubihi, sai kuma na mafarki a cikin wannan daren. Fagasaltuhuma fil ma'i. To an riga an sa bula makaya, irin kaya ne misali farin kaya, irin bula da ake sawa ɗin nan. Da ka ga an sa bula a kayan yana yin kyau, amma yana ne da ga yayi yawa a jiki haka sosai. To ya riga an ta riga ta sa tufa, ta sa gumi bula ma wannan kayan an rina shi. Shi kuma ta bashi ya lulluɓu da shi da safe kawai shikenan sai ya tashi ya mafarki kawai sai ya wanke tufa, sai ya wanke zani. Kaga bulan dole ya tafi. Shi bulan an wanke so ɗaya shikenan babu, ba rini ba ne. To da ya wanke, fara'aitu jariyatan li Aisha, ita wata baiwa daga cikin bayin na Aisha, sai kawai sai ta ga wannan yana ya wanke tufa. Sai ta je ta ba da labari mana na Aisha, faqalat, sai ta ce masa: to ma hamalaka ala ma sana'atu bi sawbika, me ya faru kai irin wannan abun batufan kuma, me ya faru ka wanke shi?
Faqala, sai ya ce, qultu ra'aytu ma yara an-na'imu fi manami, na ga abin da mai mafarki ne, na ga mai abin da mai bacci yake gani ne. Kaga ya ɓoye mai bai fito fili ya faɗa abin ba, sai ta faɗa masa wannan magana, ya faɗa mata wannan magana. Faqalat, sai ta ce, ah, qultu, sai ta ce, har ra'aita fiha shay'un, shin kaga wani abu ne da kai wannan mafarkin ko kuma bai yaya? Faqalat, sai wa qultu, ya ce la, sai nace a ban ga komai ba. Qalat, qultu, sai ta ce mi, falau ra'aita shay'an, inda ta ga wani alama a jikin tufan mai gasalta, sai ka wanke shi. Kaga yanzu me ta tambaye shi, shin ya ga wani abu a jikin tufan ko bai gani ba? Yace bai gani ba. To saboda haka yanzu ko da mutum ya yi mafarki ya tashi, in dai muddin bai ga komi a jikinsa ba, kuma bai ji warin abin da yake tunanin abu mafarki ba, to babu komi a kansa, ba zai wanka ba. Saboda me? Ai asali ana me ana da yaƙinin tabbas wannan abin ya faru ne tukunna. Tunda bai faru ba, kaga ba za a ce ai wankan ba. To shine lissafin. To sai take cewa wallahi ni ɗin nan da kake gani na kasance nakan wanke shi a jikin tufar manzon Allah yana danye, kuma me ya je sallah. Tace kai in kuma ya bushe nakan kankare da farce na a jikin tufar manzon Allah kuma ya je yi sallah da shi. Kaga me ke gwadawa? In ya bushe to tankar da kaki haka yake matsayinsa. In kuma bai bushe ba to yana da me matsayin da za a wanke shi, wanda za mu ji maganganun malamai a kai, shin mani najasa ne ko kuma ba najasa ba ne. Amma hadisin Alqama ibn Waqqas al-Laythi da Aswad ibn Alqama ibn Waqqas al-Laythi da Alqama da Aswad ibn Yazid an-Nakha'i suke cewa lallai wani mutum ya zo ya sauka wajen manzon wajen Nana Aisha, fa asbaha yaghsilu thawbahu, sai waye gari yana wanke tufa. Fa qalat Aisha, sai na Aisha ce, innama kana yajzi'ika in ra'aitahu, kai ya wadace ka in ka gani ai kawai an taktasila makanahu, sai ka wanke iya wajen da ka gani kawai. In ka ga ya bata kayanka to sai ka wanke iya inda ya bata, shikenan magana ya kare. Tace fa in lan tara nahattuhu hawlahu, in baka ga komai ba sai ka dan yayyafa ruwa a jiki, shikenan magana ya kare. Yace sai tace wala qad ra'aytuni, laillai ni ɗin nan na ga kaina ina cewa ina me afriquha min sabri sallama firqatan fa yusalli bi, nakan kankare shi a jikin tufar manzo Allah kankarewa kuma ya je yi sallah tare da shi wannan tufa. Kaga me ke gwadawa? Ita ta tabbatar masa da abin da ta yi ne, ba ma wai wani abu ba da abin da yake da alaka da shi. Inda dole ne sai an wanke in ya bushe ma, to kaga me da ta faɗa cewa manzo Allah yakan sa a wanke. To bambancin su a nan da fitsari kenan da bayan gari, da bambancin su kenan, su suna da bambanci a nan. Shi yasa malamai sun kai kawo game da cewa shin mani najasa ne ko ba najasa ba ne. Za mu ji maganganu da malamai suka yi akan wannan hadisi a cikin wannan sharhi da malam yake magana akai. Yace hadal hadis ishtamala ala bayan taharatul mani wa najasatuha, wa dhalika anna al ulama rahmatullah akadhu min hadha al hadith hadha al hukm, fayatajju bihi man yaqulu bi taharati al mani wa yahtajju bi man yaqulu bi najasatiha. To wannan hadisi malamai sun ɗauki wannan hadisin shine hujjarsu. Hujja wadda ya ce mani najasa ne, shi ma wannan hadisin ne hujjarsa. Wadda suka ce kuma ba najasa ba ne, su ma wannan ne hadisin hujjansu. To ta ina kowa ya fitar da abin da yake ciki shine malamai malam zai mana bayani akan wannan abubuwan da yake ciki. Walamma kana al-babu al-janabati janabatu mubayyana ala kharij al-mani, babi da yake magana akan janaba ai yana tabbatar da cewa dole sai an tabbatar da cewa me mani din ya fita. In babu to ba zai taba yiwa mai a ce akwai janabar ba, janabar ba za ta taba mai tabbatan akwai ba. Kama zakarna, kama malam inda muka faɗa a baya. Fa inna hadha yastalzimu an yuradda as-su'al, zai yi waƙa ce to ba da kai tambaya, halil mani Tehran aw najasati, shin mani mai tsarki ne ko kuma najasa ne? Wal ulama fi hadhihi al-mas'alati khilaf, malamai suna da saɓani a ƙarƙashin wannan a ciki wanda yake sananne ne. Fa minhum man yaqulu innal mani tahir, wani sun ce mani mai tsarki ne ba najasa ba ne. Wa hadha madhhabul shafi'iyyati wal Hanabila wal zahiriyya wa ta'ifatun min ashabi Imam Malik. Wanda suke da Imam da Malikiyya da Hanabila da mazhaban zahiriya da wasu daga cikin mazhaban Imam Malik wa ashabu Abu Hanifa da wasu mutanen Abu Hanifa, aljami suna cewa mi annal mani tahir, mani abu ne mai tsarki, babu ba najasa ba ne. Wa tajju bi hadisi alladhi rawatuhu Ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha, suka ce ai hujjan su wannan hadisi na Nana Aisha wadda ta rawaito.
Wa wajhu dalilu annaha kanat tafruqu halmani fi sabil sallam. Hujjan su ne ta kasance tace takan kankare a jikin tufar manzon Allah kankarewa. Suka ce wannan shine hujjan su. To wannan kaga me hujjan su da suka faɗa ke walau kana almani najasun lakana alwajib fihi alghusl. Inda najasa ne ba suka ce wajibi shine a wanki. Wala yajuzu fihi farquha, ba zai akan kare ba. Wala yajuzu fihi halqu wala hat, bai halatta me a dan wanke iya wajen ko kuma me a dan yayyafa ruwa ba shikenan. Kullu zalika fa'altuhu Ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha bi sawbi Rasul sallama. Duk wannan kuma ta yi ita na Aisha ta yi a jikin tufar manzo Allah ta yi irin wannan abubuwan da yake ciki. Wala me ya ta faɗi wannan magana. Wa qalat aidan tace innal hadith, suka ce me ƙarin hujjan su. Inna hadith ibn Abbas radiyallahu anhu, hadisin Abdullah dan Abbas idan Allah ya tabbata ga shi da babansa shine me ya ce innama huwa bi manzil muqatab, kawai matsayin mani shine me matsayin kaman abin da ya shafi kaki ne in an yi matsayin su kawai me kaman an yi kaki shine abin da yake ciki. Faqalu innahu yadullu ala taharati mani, suka ce wannan shine dalilin ke tabbatar da mani abu ne mai tsarki. Wa anna fadlu kasabiqihi wal muqatab, kaman inda ya shafi kawai me kaki ne kawai in an yi shine abin da yake bambanci matsayin su ɗaya. Laysat bi najasin, suka ce ba najasa ba ne. Wa hadha alhadith sahha manqufan wa sahha ba'd ulama raf'uha. Wasu malamai suka ce wannan hadisin ingantacce ne daga manzo Allah, wasu suka ce a Abdullah dan Abbas ne faɗa. Wa qalu innal manquf la yu'aridu marfu'a, suka ce to ai hadisi ingantacce ba zai ci karo da wanda yake ba mi wanda yake an ce manzo Allah ya faɗa da wanda ba ce manzo Allah ya faɗa ba, li annahu Ibn Abbas haddasa bihi marfu'an wa afta bihi manqufan radiyallahu anhu. Asali hadisin ingantacce ne, manzo Allah ne faɗa, shi kuma Abdullah dan Abbas ya ba da fatawa ne shi. Kazalika akhadahu hadha bi anna al-umm min Aisha radiyallahu anha ma nazala indahu dayfun, kuma na tabbatar da cewa mi ai ga wannan bako dai da ya zo dan Nana Aisha ta faɗi wannan magana. Wa atat lahu sawban fa hatamala fa gasala fa qala, tace kaga me wannan bakon yayi ya zo wajenta yayi mafarki kuma sai ya wanke tufa, sai ce ta laqad afsatta sawbi, lalle ka bata min tufa na. Innama kana yajuzuka an yahmatu, kawai ya ishe ka mi kaɗan wanke iya wajen, shikenan magana ya kare, ko kuma in ya bushe akan kai. Summa zakara alhadisu alladhi mana ma'ana, sai ya kawo wannan hadisin da muke karanta. Fa hadha kullun yadullu ala anna al-mani tahir, suka ce wannan mani abu ne mai tsarki mai ba najasa ba ne. Hadha bi annahu al-usul lil insan wa akada hadha aidan bi annahu al-usul tahiratun shay'an. Suka ce saboda me yasa? Ai shine asalin dan adam, duk bayan annabi adam duka kowa asalin shi kenan wannan. Saboda haka suka ce to su asalin mutum kawai mai tsarki ne, hatta ya dillu dalilu ala najasati, sai dalili ya tabbata cewa wannan abun ya zama najasa ne. Kullu zalika ja'alahu yaquluna, duka suka cewa mi an bi anna al-mani laysa bin najasi, suka ce mani ba najasa ba ne. Wa amma alladhina qalu bin najasatihi, wanda suka ce kuma najasa ne, faqad istadallu, sun yi dalili cewa me take cewa kuntu agtasiluhu, na kasance agtasilu, na kasance ina wankewa a jikin tufar manzon Allah. Faqalu radiyallahu anha kuntu agtasilu aljanaba, na kasance ina wanke janaba a jikin tufar manzon Allah. Qalu suka ce me aljanabatu yadullu ala anna almani najas, suka ce to dalili ke tabbata cewa me lalle najasa ne. Li'anna al-ghusl fil asli innama yakunu li shay'in najas, asali wanke abu ana yi ne saboda in najasa ne. Wa qasahu aidan almani ala al-bawli, suka ce to ai mani ɗaya yake da fitsari, saboda haka dole ne kawai me a wanke. Wa qalu suka ce me bi anna al-mani najasun kal bawl yajma'u kaunuha kullun minhuma fadlun min al-jasad, suka ce saboda me ai dukkan su abu ne da yake fitowa daga jikin mutum, so suka ce shine hujjan su. Wa dhahaba ta'ifatun min ulama, wasu malamai suka ce me kama huwa Abu Hanifa, kaman Imam Abu Hanifa rahmatullah alai, annahu najasun kafifun, suka ce a najasun kaffat tahiratuhu fa in kana, suka ce amma ne me najasa ne amma tsarki me ba najasa ne cancan ba, shi dan kadan an yi tsarki shikenan ya fita. Malai cewa haka in kana tawab wajaba al-ghusl wa jamhur wa jama'a bainar ruwayatin, suka ce in kuma wasu suka ce a'a kawai dole ne a wanke wasu. Malam ya ce jama'a bainar ruwayataini wallazi yatarajja'u qawlu man zakara, suka ce wanda abin da yafi dalili mafi girma shine me annahu tahirun lamma zakara lima zakarahu min dalail an-nuql wal aqli, suka ce saboda me malam ya ce saboda dalili mani mai tsarki ne saboda abin da aka rawaito da kuma abin da aka gani a aikace, wannan ke tabbatar da cewa komai abu ne mai tsarki. Faqad aradahu ruwayatin kuntu afriqu, suka ce kuma me manzo Allah ya ce ai ta ce tana wankewa, Ta ce kuma tana kankarewa. Suka ce saboda haka duk wannan mai dalili ne ke tabbatar da cewa me wannan fa hadha tadullu ala anna tahiratuhu, suka ce abu ne mai tsarki kawai. Idza law kana najasun lamaktasara ala farquha, tace suka ce inda najasa ne to ba za ta takaitu da me kankarewa ba kadai, wala maktasara ala halqiha, ba za ta takaitu da irin wannan ba. Wa amma qawluhu qawmuhu innahu najasun kafifun tahiratun fa innahu la yaqlu min nadrin, was-sababu fi dhalika anna taharata inma takaffafa bil bawl bil badal la bi ghayri al badal ala al-asl kama huwa fi bawl as-sabi yasna'u yad'uhu bi wa hakadha bin nasbi listinja'i bil hajr. Suka ce to hujja mala ya ce hujja wanda ya ce najasa ne amma ƙaramin najasa ne wanda bai ba komai ba, ya ce wannan ba hujja ba ne. Yace amma ana duba shi kaman fitsarin yaro ne, ai kaga najasa ne amma me in aka yayyafa ruwa shikenan magana ya kare, inda yaro bai fara cin abinci ba, wanda mun karanta a baya. Wa hakaza bisaba bin nasbi alhalqi an-na'l wa imma bitarki kulluha, fa hadha la yaqulu idha kana al-mukallafu qadirun ala al-asli wa bihi yatarajja'u qawl al-qa'il bi annahu al-mani tahirun. Wannan shine maganganun da malamai suka ce tabbas mani mai tsarki ne, hujjan su da sauran abin da yake da ciki. Taqulu Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, take cewa kuntu aktasilu janabati min sabri salama. Fi dalilin ala anna al-mar'atu takdimu zawjaha. Suka ce to kaga dalili ina yan boko da suke cewa wai a mace ba za ta hidima ma namijinta da sauransu, ƙarya ne. Hidima ma mijinta ba a ce wai kar ta dafa tuwo, yan kafaran yamma sun ziga su cewa wai ba za ta yi dafa tuwo ba, ba za ta yi wanke wanken tukunya ba, ba za ta yi kaza ba, ta yi kaza, ƙarya ne. Kaga dai ga Nana Aisha ta ce tana wankewa a jikin tufar manzon Allah. Me hujja ne? Kaga hujja ne karara, har matan manzon Allah suna masa hidima a gida, suna dafa abinci, suna wanke masa kayan shi. Haka hadisai sun zo daban-daban. Abdullahi bin Zubair matarsa takan je gona ta yi ciyawa madabbobinsa ta kawo masa. Takan je gona ta ɗauko abu ta dawo da shi. Kamar yadda kake gani yanzu a ƙauye, in ka je za ka samu mata sukan je kamar yanzu za su iya zuwa su je su roro wake su dawo da shi. Ma misali ma mu musulman mu wanda suke musulmai na nufi na wasu suna yin noman, amma majority za ka samu za su je su ɗan ciro wake su dawo da shi. A da su ɗan je su ciro ganyen rama, za su je su ciro karkashi, za su je su ciro lalo a zuwa ɗan yi amfani da shi a gida. Za su iya kuma su bari lokacin misali masara ya ɗan fara, za su je su ɓallo masara su dawo da shi gida. A da su iya in gyaɗa an tone, za su iya zuwa su je su rore gyaɗan su ini ma wani lokaci a gonan su rore gyaɗan a dawo da shi gida. Duk ana yi.
Na manta wace mata ce ma, ita ma shugaban kasa ce, amma ita ta fi wa mijinta.
Eh, akwai tana nan. Ita har tana an tambaye ta ma, musulma ne aka tambaye ta, tace me yafi mata, tace ita Tanzania, tace ita abin da take ɗauka mijinta har yanzu yakan ba ta umarni a gida ta dafa masa abinci, ta haɗa masa ruwan wanka da komi. Tace in duk wannan umarnin da zai mata za ta masa a gida, ba wanda ta sa kowa, ita take yi da kanta. Tace ita kuma ta fito ta ba da umarni wa ƙasar duka su bi umarnin. Ta faɗi wannan magana. Shi ne lissafi. Ta ce ita wannan ba damuwarta ba ne, ta ce ita wannan daɗi ma take ji, ta je ta gama hidima a gida ta masa hidima, ita kuma za ta zo ita ma tana da inda za ta ba da umarni dole a yi. To wannan kaga me ke gwadawa? Ita bata yadda ta zubar da abin da ke da alaka na addininta ba. Duk da tana wannan, amma tana kulawa da abin da ke da alaka da addininta, saboda me? Mijinta nan shine sanadiyyar in ta bi shi za ta shiga aljanna. In ta saba masa ƙarƙashin jagorancin da take, duk da na ƙarƙashin shugabancin ƙasar da take, sai Allah ya jefa ta a wuta sanadiyyar wannan. So na da haƙƙi a kanta. Shine yana da dama ya ce mata ba za ta je aiki ba, kuma dole ta ki zuwa. Sai dai ta yi aikin tana gida, ta ba da umarnin aje a bayar tana gida, kuma dole ta bi umarninsa. Saboda musulunci, kaga mai malai ce me? Fihi dalilun ala anna almar'atu takdimu zawjaha, dalili ne mace za ta hidima wa mijinta. Wa anna hadha min ashrati bil ma'ruf, wannan daga cikin kyautatawa, tunda ya iya kulawa da ci da sha da tufa, to ita ma dole ne. Allah ya ce mi walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, dole shine mi abin da yake da alaka da shi. Malai ce alal mar'atu an taquma ila islahi hali zawjiha, kuma dole ne mace ta kula da abin da yake da me alaka na mijinta. Walidhalika kana ummahatul mu'minin radiyallahu anhunna, Saboda haka matan manzon Allah suke me yaqumuna bi khidmati Rasul sun kasance suna hidima manzon Allah. Duk duniya ko matan da suka kai matan manzon Allah? In matan manzon Allah suka daga hannu suka ce duk duniya ba wanda yake mijinmu, ba wata mace da ta isa ta daga hannu, kowa ya ne shiru. In kuma an haɗa tun daga Annabi Adam har zuwa yanzu, ana ji ana gani haka da mere me, sai dai a ce su yi shiru su ɓata, ba wanda ta isa ta daga hannu. Duk annabawa tun daga Annabi Adam har ƙarshe, in matan manzala suka daga hannu suka ce duk duniya ba wanda ya kai mijinmu, ba wata mata da ta isa ta daga hannunta. To kaga mene wannan daraja ne da ya kai makura kololuwa da suke da shi da sauransu. To wannan na daga cikin abubuwan da manzon Allah su ma mata suna masa hidima. Walidhalika kana ummahatul mu'minin radiyallahu anhu. Wa fil hadith anna Fatima radiyallahu anha ja'at, ya zo hadisi Nana Aisha, Nana Fatima take zo ta kan manzon Allah ta take ila ta'a ta'al nawm bi yadiha hatta tatagayyara wa majalis tas'aluhu kadimun falan yunkir nabi sallallahu alaiha kidmatun libaliha, wa hadha huwa alladhi dalla alaihi kitabullahi wa dalla alaihi sunnatu sabita ala nabi sallama. Nana Fatima manzo Allah ya ce na son ta da son da yake mata da komi, tana hidima a gida sosai har hannunta yana yin kanta. Ta zo ta ce manzo Allah hidiman gida ya mun yawa, saboda haka ina so a bani baiwa wadda za ta dinga taimaka mu. Ta zo gida ne ma manzo Allah bai ne, sai ta bar sako mana na Aisha. Da Nana Aisha manzo Allah ta gaya masa, sai manzo Allah ya ce a to ba damuwa, sai ya je gida ya same su, tunda gidansu na cikin masallaci dan gefe cikin masallaci yake. Sai manzo Allah ya je zanna tsakiyansu haka, sai manzo Allah ya ce shin baran gwada miki abin da yafi wannan baiwa ba? Sai ta ce tana so. Sai manzo Allah ya ce to ki dinga subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, so subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 in zaki kwanta, yafi miki hidiman baiwa da za baki. Sayyidina Ali ya ce ban gushe ba ina yin wannan abu har mar duniya. To wannan shine ke gwada ma abin da ya dace mace ta tsaya akan abin da Allah ya faɗa da manzansa sai ta huta. Da yawa mata yanzu da suke kai kawo a titi da sauransu, wallahi sun saba wa Allah ne. Amma in mace ta tsaya ta bi Allah, wallahi Allah ba zai walakanta ta. Har gobe ni ina faɗin cewa wallahi ba wanda zai yi Allah lokacin da yake da dama Allah ya walakanta shi. Lokacin da shi yasa me ta'rifullaha birraqa ya arifka fi shidda. Ka san lokacin da zaka kula da hidima wa Allah lokacin da kake da dama, shi kuma sai ya ma biya ma bukatunka lokacin da kake cikin kunci. Amma ka ƙi bin Allah lokacin da kake da dama, sai yanzu ka tsufa ka ce zaka bi Allah. A'a, ba haram ba ne ka bi Allah, amma dan Allah ya barka cikin damuwa ba za ka ce Allah ya walakanta ba. Kamar yanzu a ce ga ɗa ne, ɗanka ne, sai ya ƙi ma hidiman komi, ya tafi yawon duniyar sai ya je gama yawonsa. Lokacin da ka kai shekara 70 da wani abu, shi kuma yana shekara misali ma 50, sai ya zo kuma bayi da inda zai a rayuwa. Shin yanzu in ya zo dole sai ka masa hidima? Lokacin da ya kamata ya taimake ka ba ya yi taimake ka? Bai yi ba, ya ƙi wa kansa. To kaga ya jefa kansa cikin damuwa. To wannan ke gwada ma cewa Ubangiji ya fi ƙarfin haka. Ka bi Allah, Allah sai ya ma komi. Wallahi duk abin da ka sa a gaba Allah zai iya yi. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Amma in baka bi Allah ba, Allah sai ya barka da dabaran ka ya gani, dabaran ka zai biya ma bukatunka ko na abu. Sai ga wani shekaru ya kai masa amma ya koma bara yake, saboda bai bi Allah ba, Allah sai ya bashi. Amma in ka bi Allah, wallahi ko baka da kowa a duniyar nan, wallahi Allah sai ya kawo inda zaka yi da rayuwa. Akwai wanda bai kai ranar Asabar da ya wuce muka mun je muna karatu, ya zanna tun ƙarfe 10 muke zanne da shi har ƙarfe 2 da wani abu. Muna zanne, yana zanne akan kujera, ba iya tashi ma zai ya tsaya ya yi sallah ɗaya da sauransu. Shekaran 90 da wani abu. Amma ya ce shi yanzu iyakacinsa daga gida ya masallaci, ‘ya'yansa ne suke masa komi. Ya ce shi daga gida sai ya zo masallaci, in ya zo masallaci ya sallah ya koma gida. Iya abin da yake yi kenan a rayuwarsa. To kaga mene inda bai bi Allah ba, kana ganin za a samu na masa wannan hidima? Kuma gidan da suka sashi gida ne mai tsada da mai yana waje mai daraja, tunda a GRA yake, kaga waje ne mai daraja, kuma gida ne an ajiye shi ba abin da bai da ke buƙata ba za a bashi. To ka gani, to amma da bai bi Allah ba, Allah ba zai bar shi da.
Shi yasa duk abin da za ka yi, in ka ɗora yaro akan hanyar da ya dace, to duk inda za a yi, in Allah ya taimake ka akai kana addu'a, wallahi zai zama ya ginu. Allah ya sa rayuwarsa sai ta zama ya amfani rayuwarsa a gaba, kuma sai kai kanka zai amfane ka. Amma in baka gina shi akan abin da ya dace ba, to sai a sha wahala a banza wofi, a zo ana fadawa dan da na sani daga baya. Kaga Allah ya ce wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wa kadhalika dalla alayhi sunnatu fi sina'i ummahatil mu'minin haythu kanat yaqumuna bi khidmati rasul sallama. Sunnar Manzon Allah ta tabbatar da cewa me su matan manzon Allah suna masa hidima, wa ra'atu haluhu wa sha'anuhu, kuma me da kulawa da sha'anin ya rayuwarsa, ya yake tafiya, yake kai kawo. Kadhalika ridwanullahi alayhi salatu wassalam libaitiha wa hiya min khairi zawji, wa ma'a dhalika lan yunkir alayhi khidmatuhu li zawjiha radiyallahu anhu. Kaga me manzo Allah ya aurar da yarsa, tana da daraja da komi, amma haka bai hana ta cewa me ta kula da hidima wa mijinta ba. Bata bai hana, dole ne tana hidima wa mijinta da komi. Fadalla ala anna al-aslu an takdima al-mar'atu zawjaha. Abin da ke dalili mace ta hidima wa mijinta shine wa an taqumu ala ri'ayati sha'anihi, dan ta kula da sha'aninsa, in ya fita ya dawo, duk abin da ya samu ya dawo shikenan, a kula da duk abin da ya dace. Walakin zalika muqaddam bil ma'ruf li qawlihi, amma me ana yi ne gwargwadon inda mutum zai yi. Wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ba za ka dora mata kuma me abin da yafi ƙarfin ta ba. Wani kuma baya da mutunci, mungu ne, yana da shi amma ba zai ba wa matan ba, sai ya ringa musu rowa. To wannan mummunan abu, shi rowa ba a son shi. Wadda ka san yana da rowa, kar ka yadda ka aura masa ya, saboda zai koya mata rowa. Rowa kuma mummunan abu ne. Wani yana da shi, ni na san wanda wallahi yana da shi ba babu, amma rowa yake ma iyalansa. Saboda haka Allah ya jarabe shi, dukiyar da yake shi ta lalace babu. Wanda yana rowa oba ma iyalansa, sai ka gan shi kullun na cikin kunci a rayuwarsa, bai da nutsuwa, bai da kwanciyar hankali. Amma mene inda na yalwata musu, wallahi Allah ya buɗe masa sanadiyan su. A ce wai yanzu mutum kana da dama ba babu ba, a ce kullum a gidanka sai dai ka iya ba da abincin dare kare, ba maganan na safe ko na rana, in sun ga dama dai da suka yi ohun musu. Yaro zai iya shekara guda da riga ƙwaya biyu ko uku. Tsakani da Allah, a ce mace za ta iya duk hidiman da take rayuwarta, kayanta ba wani kayan kirki ba. Kai bai dame ka ba, za ka yi ƙoƙarin ka mata ciki ta aihu, amma ba ruwanka, ba abin da ya dame ka, ta aihu ma ba za a iya mata komi ba, abin kirki ba. Tsakani da Allah akwai tausayi a ciki? Kaga babu tausayi a ciki. Wasu ba su da mutunci ko kaɗan, wasu kuma matan ma ba su da mutunci su ba. Amma dai da yawa in ka samu, da yawa in ka samu, za ka samu wallahi wani in ya samu ‘yar wani an bashi, ba su mutane ba da tunani ne. ‘Yan nan fa ya kula da ita sai da lokacin da ta kai matsayin da za ta amfanu da shi, zai amfanu da ita, sai ɗauka ta tare da kai baka. A hakan ma kuma sai da ya ƙara ma da wasu abubuwa ya baka, kai kuma sai ka zo ka walakanta. In dai ta yi haƙuri ta bi abin da ya dace da kuma bai kamata ka walakanta. Yasa manzo Allah ya ce ku kula da amanonin da Allah ya baku. An halatta maka ne yanzu ku shiga ɗaki kai da ita, saboda me? Saboda addinin musulunci, kuma saboda Allah ne ya ce ai haka. Amma in ba haka ban an gan ku kai da ita kun fito ɗaki ɗaya, sai ya zama me? Abin kalubalanta, sai ya zama wani abu. Amma yanzu dan an ganka ka riƙe hannunta kun wuce layi, ba za ta tunanin wani abu. Me yasa manufan sanar da aure? Manufan sanar da aure kar a ganka ka zo ka wuce da wata, a wani mutumin banza ne, kaga ya wuce da wata ba, suna tsaye suna tafiya tare. To kaga wannan za a zarge ka da mummuna abu. To sai aka ce ai an sanar wane yayi auruwanci, shikenan magana ƙare. Saboda haka ko an gan ku kun wuce zai ce ai matar shi ne, ita ne aka aure lokaci kaza. Kaga babu zargi a ciki. To amfanin sanarwan kenan, ba wai ana yi ne don wani abu shine. Kaga yana daga cikin abin da me Allah ya ce wala hunna mislu alladhi fa idza jaa al-urfu bi kidmatiha, in urfin mu ya zo da hidima wa me wa mace, ala al'adan mu yaya ake kula da mace, yaya mace za ta kula da gida. A al'adar mummunan Hausawa, mace ita za ta dafa abinci, ita za ta yi wanke wanke, ita za ta yi wanki, komi a gida ita za ta yi. Al'adar mu kuma namijin shi zai je ya nemo ya kawo dole. To yanzu kaga mu ba za ka zo ka ce to yanzu matanka ita ne za ta nemo ta kawo ba.
Kai kuma bari ka zanna ka dinga hidima a gida. Amma a ƙasar nan muna da wanda su kuma al'adarsu macen ita za ta nemo, namijin ma zai nemo. A zo duka a yi amfani tare lokaci ɗaya. Suna yin wannan. To amma kaga mu al'adar mu ba haka ba ne, kuma al'adar mu ba haka yake mu. Yanzu al'adar Larabawa, in ka auri mace za ka kawo mata mai hidima a gida da komi. Duka za ka kawo masa hidima. To mu kuma kaga wannan ba al'adar mu bace. Mu da ga yanzu mace a nan in ta kai shekara 30 ba ta yi aure ba, ai abu mamaki ne. To amma su sai ga mace ta kai shekara 40 ma ba ta yi aure ba. Budurwa ne kuma.
Wallahi akwai dalilin da wata ta musulunta kuma, malam.
Eh.
Ta kai shekara 30 a rayuwa. To shine sai tana ganin ita tana son ta yi aure. Matasa ɗin ba sa zuwa. Wanda za su zo mata tsofaffi ɗin kuma sai su neme ta da lalata.
Eh, babu babu.
Wallahi dalilin sa ne ta musulunta.
To ka gani, to misali yanzu kaga akwai abin da dole urfin mu shi zai tabbatar da shi. Yaya al'adar mu take muke maganan aure, yaya al'adar mu yake game da abin da ya shafi hidima da yake da alaka na kula da gida da sauransu. Al'adar mu duka an san cewa me al'adar mu ta tabbatar da cewa dole ne ka kula da matarka da abin da za ta ci da kuma ci da shanta da lafiyarta da komi, dole ne akan ka yake wannan, kai namiji. Ita ba za a ce dole ita za ta ɗauki nauyin wani abu ba. Shi yasa sharaɗi ne in an baka za ce mi ci da sha da tufa, za a faɗi wannan sharaɗin. Amma yanzu in mace tana da kuɗi ta kai mantumiloniya, ba wajibi ne ta ciyar da kai, ba za ta ciyar da gidan ba. Wajibin kai kai ne ka ciyar da gidan. Amma ita in ta ga dama take kula da wannan gidan da komi, wannan ta yi ne, ta kyautata, sai ta samu lada. Amma ka zo ka ce mata a dole ita za ta dinga kula da gida, a wannan ba zai yi ba. Sai dai ta yi iya abin da za ta iya da sauransu. Urfin mu shine zai fa innaha taqumu bi tilkal wal aghda. Duka wannan hidiman shine ita za ta kula da hidiman wanke wanke a gida, wanka ma yara, wanke musu kaya a gida, da dan kula da abubuwan da ya shafi gidan, duka ita za ta yi. Kai kuma dole ka je ka nemo ka kawo. Fi zalika alal zawji idza sa'alaha al-qiyam bi zalika shay, dole ne mi. Qalat radiyallahu anha kuntu aktasilu janabati min sabi ay anna al-mani min thawbi rasul fa yakhruju ila as-salah. Fi hadha dalilun ala mas'alatayn. Dalili na mas'ala guda biyu tace tana wankewa a jikin tufar manzon Allah. Na ɗaya, fa fiha dalilun ala anna al-jima' yakunu bistasattur wa yatamassaku bihi man yushaddidu fi at-ta'arru inda al-jima'. Kaga me na gwada cewa mutum zai biya bukatarsa da mace dole a ɓoye yake, ba a yi a fili, ba za ka yi na dabbobi ba. Dole abu ne da yake a ɓoye ake yin sa da sauransu. Wa huwa qawlun da'if majhurun was sahihu annahu la haraj fi at-tajrid isna' al-jima' lianna Allah ta'ala subhana hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Wannan ba matsala bace dan mutum dan an ga tsarenci, mace da miji sun ga tsarencin su, wannan ba zai zama matsala ba, wannan ba haramun ba ne, wannan ba haramun ba ne. Amma wadda bai ba muharraman ka ba ne, wannan shine haram. Kaga mace ka riga ka aure ta, magana ya kare, shine abin da ake dubawa. Walaysa samma dalilun ayadullu ala man'i, malai ce babu dalilin da zai hana cewa mi dan sun ga junan su haka ba matsala ba ne. Dan Nana Aisha ta faɗa wannan labarin, ai bata faɗi cewa kuma ga abin da yake dole ne. Kaga me akwai wannan abu dole ne za a iya gani. To wannan yana ga cikin kuma me rufa asirin juna da suke da sauransu. Shi yasa Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, haka Allah ya faɗa, saboda ke gwada ma cewa dole kowa akwai rufin asiri abin da yake ciki. Shi yasa manzo Allah ya ce daga cikin abin da yake la'anta mummunan abu, a ce mace ta kwana da daddare ta zo kuma tana faɗan abubuwan da mijinta yake da ita, ko kuma shi ya je ya dinga faɗa. Kaga wannan mummunan abu, mummunan abu ne. Na'am.
Akwai matsayin masu da take faɗa sirrin zamantakewa.
Eh, wannan mummunan abu, Allah ya tsine ma wannan, tsinuwa ne, mummunan abu. Shi namijin ma da shi macen duka, da macen duka, wannan haramun. Musulunci bai yarda da wannan ba, babu, bai da alaka da musulunci.
Wani lokacin sukan ji haushi wani zai yi aure duniya da wata mata.
Eh, Sai su faɗi wani, ai su faɗi min a in sun faɗa wannan ma ya rage nasu.
Kamar aibin mijin wanda baya so wani ya sani.
Eh, Eh, wannan mummuna abu ne, wannan kuma bai dace ita ta faɗa ba, saboda wani abu ne da Allah ya halatta mishi. Tunda Allah ya halatta masa, ba wanda ya sai haramta. To akwai abubuwan da mata da suke yi ya wuce gona da iri. Asali da ke dama Allah ya ce naqisatu dinin wa aqli. Allah ya ce suna da raunin addini da kuma hankali.
Saboda haka mace duk da kake ganin matsayinta da girmanta da komai, za ta iya yin abin da baka taɓa tunani ba. Yaro ƙarami ba zai yi ba, ita za ta yi wannan kwaɓa bisa kawai me ka ce za ka ƙara aure. Ɗaɗɗaya ne a cikin kashi 100, da ƙyar za a iya samun kashi ɗaya ne za ka iya samun cewa mace za ta ce mijinta ya ƙara aure. Na matuƙar wahala. Saboda haka wani in ka ƙara aure ma zai gani fitinar da yake ciki da bala'i sai a hankali. Ko jiya na ga wani an yi hira da shi, yake cewa shi ya auri wata mata shekara 4 kenan ma matarsa ma da yake tare da bata san ma yana da wata mata daban. To kaga wannan kuma akwai matsala. Matsalar da ke ciki, inda misali ya mutu a tsakanin wannan abu, me zai faru? Kaga akwai ƙalubale. Ita waccan ta san in abin da yake tare da take tare da shi da komi akwai dukiya, wannan ma haka. Ana samun irin wannan. Kaga cewa mutum yana da mace a nan, yana da mace a nan, sai zama ƙalubale. Na taɓa ganin wani kwaɓa da wani yayi a nan cikin garin nan. Mace ne ƙanwarta ta wajen ‘yar uwanta ne haka. Kaga ba a haɗa ‘yan uwa waje ɗaya aure. Shikenan sai ya aure ta, sai ta aje ta a Abuja. Ita kuma ɗayan tana Bauchi. Waye bai haɗa su waje ɗaya? Kaga dai me ya saba wa Allah. A ƙanwanta wanda suke yayan babban. Ba za a haɗa su, ‘ya'yan umomi suke. Mamatta da maman yarinya da ya tsake auren uwa ɗaya uba ɗaya. Sai dai in ya rabu da wannan zai iya aure wancan. In ya rabu da ita wannan zai iya aure wancan. To amma kawai shikenan sai ya aure ta, sai ya ajiye ta wai Abuja, ita dai tana. Eh, wai ai bai haɗa su waje ne ba. Wai wani ne ya bashi fatawan haka. Saboda ya bashi kuɗi. Saboda ya bashi kuɗi mana. Ai mummuna abu ne. Mala akwai wanda ka san illar da ke ciki asali da malamai suna kai abin da ke na da. Tun ba yanzu ba akwai wanda suna yin karatu don Allah. Shugabanni suna zuwa gidansu suna neman fatawa akan addini. Sai suka ce to shikenan mu bari mu nemi ilimin mu ma dan mu je mu ba su fatawa. Sai suka nemi ilimin kuma sai suka sassauta ma shugabanni. Shikenan sai aka bata abu. Illar da ke ciki kenan. Wani za a ga zai ba da fatawar da hankali ba zai ɗauka ba, ko kuma ya bi ra'ayin mutane. Duk abin da yake ra'ayi ne mummuna abu. Ka tsaya akan abin da yake da dalili, wanda in ka je gaban Allah za ka fita. Amma ka je abin da baya gaban, in ka je gaban Allah ba za ka fita ba, kan ba masifar da yafi. A nan duniya an baka hemi. Shine ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malun fa anhu an-nasa qad malu. Yace na ga wasu mutane sun karkata zuwa ga wanda yake mai dukiya, wanda bai da dukiya kuma mutane sun kauce masa, sun watse sun bar shi. Yawa shine duka mummuna abu ne wannan. Allah ya rufa asiri. Malai cewa amma mas'alatu saniya fa fi isharatin ila ma kana alaihi salatu wassalam min shadhi aishi wa dhuhud fi hadhihi dunya. Wannan na gwadawa cewa manzo Allah bai ɗauki wannan duniya da girma da matsayi ba. Wa anna Allah iktarahu lahu hadha al-hali lakin yajma'u lahu fil akhirati fadla ad-dunya wal akhirah. Amma dai Allah zai hada masa falalar duniya da lahira a ranar tashin alkiyama. Kaga dai har manzo Allah yana da tufar da ana wankewa a sake ko kuma akan yanzu gwamna yana maimaita kaya ne? To kaga baya maimaita kaya. Ko wani ma ciyaman local government ma shi ma baya iya maimaita kaya barantana. To kaga wannan me ke gwadawa? So amma manzon Allah matsayinsa da komai ya taram ga tufar sai a hankali. Malai ce kuma yana daga cikin abubuwan da ke tabbatar da haka. Wa wajhu dhalika annahu ma kana lahu illa sawbun wahid. Kaga mai bai da wani tufofi, babu kayan da yawa sai wani. Idza waqafa fil janabati ihtajja an yaktasila fa yakhruju lin-nas. Kaga in ya faɗi ne, in wani abu ya taba tufar ana da buƙatuwa a wanki dan aje a samu mutane. Wa anna baqa'il ma'i fi sawbihi salawatullahi wa salamu alayhi. Kaga har a wanke kayan bai gama bushewa ba, manzo Allah ya sa ya fita da shi. Ka duba ba. Shi yasa wallahi talaucin da aka yi lokacin da manzo Allah yana raye, akwai wanda suna cikin talaucin da sun haƙura. Amma mu yanzu muna da ɗan wadatar da ba mu iya haƙuri. A da fa lokacin mata akwai kayan da suke da shi kaɗai na sawa ne in suna haila. Wani ma kayan duka sa kayansa bai kala uku ko biyu ba. Ba kowa yake da shi ba, amma sun yi haƙuri. Sun yi haƙuri, ba su iya tozartar da kansu ba, ba su ɗauki roƙo da maula ba. Sun yi haƙuri.
Amma mu yanzu zaka samu kana da kaya kala 20, 30. Wani ma an wanke kayansa sai ya fi wata 5 ma yana sawa ba su kare ba. Wani kayan ma wani ya sa so ɗaya kamun ya sake sa shi sai ya daɗe ya manta da shi. Kaga wannan ne, amma yanzu babu. Allah ya rufa mana asiri. Wani za ka gani yana da waya ta fita 200,000, amma zai zo ya roƙe ka naira 200 ko 100 wanda zai sa kati ma waya. Abin da zai baka mamaki wallahi, zai gani gaye yana da wayan ta kai 300,000, 400 a hannunsa, wani ma ta kai 500, amma bai da 100 da zai sa kati a jiki. Zai kira wani ya ce ka taimaka masa da waya, ya kira waya. Dan Allah akwai tunani a ciki da fito, akwai manufa a ciki. Me amfanin wayar? Wata rana fa a nan asibiti wani Malam Tijjani yake cewa ya je sai ga wasu suna ta ƙoƙarin mahaifinsu ne za a masa aiki, suna ta ƙoƙarin haɗa kuɗi da za a yi masa aiki, ana ta neman kuɗin an rasa, wai za a je a nemi taimako. Sai ce musu taimako za ku je? Ce ya ce guda nawa ne, su nawa ne 'ya'yan aka irga su? Ya ce duka wayoyin tattara. Ya ce babban ya je kowa ya cire layinsa a je a siyar, a zuwa ya hidima wa in so ɗan kuɗin da ya rage kowa ba shi je sai wanda zai sa layin shi. Haka ya gaya musu, suka ƙi yadda, suka dinga nukunu. Shi babban bai da wayar da za a iya wannan abu, kuma shi na so. Sai ya fita je sai da mashin ɗinsa ya zo aka yi aiki wa uban, uban ya samu lafiya da kuɗi, uban ya samu lafiya da sauran. Da ya sai ba ya sai da mashin ɗin ya yi hidiman ba, to sanadiyan wannan abun ya yi dan Allah, sai wani ya saya masa sabon mashin ya bashi. Ka gani? Abu ne da ke gwada ma in baka bi Allah ba, Allah ba zai barka ba. In ka bi Allah sai Allah ya mai sauƙi, in baka bi Allah ba kuma ta wani waje zaka zo mai dole ne ka kashe a banza wofi. Kaga manzo Allah har ana wankewa a jiki. Falaysa al-makanu lil libas sawban wa husn al-hal. Kaga me babu wani tufar barantana ce eh akwai wani bari a saka wannan ajiye kawai daga baya a wanke. A'a, sai a wanke a lokacin ya je sallar shi. Wallahi yakuna inda rabbih jalalan kariman. Wa amma kaunu alayhi salatu wasallam yakunu bi hadha al-hali shadda al-ashri fadhaka la yunaqisu min qadrihi. Kaga me dan manzo Allah na cikin wani irin kunci na rayuwa da komai baya rage darajarsa da komai, bai rage masa daraja ba, bai rage masa matsayi ba. فذلك لا يناقصه من قدره بأبي وأمي صلوات الله وسلامه. قال العلماء اختار الله لنبيه عليه الصلاة والسلام ضيق الأهالي في عيش. Allah ya saba manzo Allah ne yayi kunci a rayuwa, sulukin lil fuqara wa sulukin lil du'afa, dan ya zama hanya ne matalakawa da wanda suke mai masu rauni li ummatihi cikin al'ummarsa. Hatta idza asabahum dhiqun asha wa gadduhu ad-dunya bin najati sabaru wa hatasibu wa tadhakkaru nabiy al-ummati salawatullahi wasallam fa idza asabahu ad-dhiq wa hum imamun nas. Saboda Allah ya jaraba shi ne haka dan ya zama al'ummarsa su yi haƙuri. In ka tuna yaya rayuwa yake, kana cikin kunci da komai, sai ka tuna to ai manzon Allah shi darajarsa da matsayinsa, amma yayi rayuwa cikin kunci, yayi rayuwa cikin babu. Sai ka tuna wannan, sai ka danne zuciyarka, sai ka zanna cikin kwanciyar hankali. Dan baka da shi Allah zai baka. To duk wannan ka gane dan me? Dan ka samu sauƙi a cikin, sai ka yi haƙuri. Wa tasu wa tadhakkara nabiyul umma, ka tuna ba shine shugaban al'umma duka. Tadhakkara sabr rasul sallama alladhi kana la yamliku ghayrahu. Ka tuna manzo Allah tubarsa baya mallakan wani daban, sai an wanke. Bara ma a jira ya bushe ba saboda babu lokaci. Kowa ya san inda za ka yi rayuwa. Wani bai da kaya sai ƙwaya ɗaya ko biyu, sai wanke rigan in ta bushe tukunna sai ya saka ya wanke wannan, kuma ba zai wanke ba sai da daddare. In ya wanke rigan ta bushe, ya jira ta bushe ya cire, ya sa rigan ya sa ya wanke wannan ya ajiye ta bushe ya saka. Duk wannan an yi. Da ya samu anguwa guda duka mai riga mai kyau guda ɗaya ko biyu, ban za a je neman aure a karbaro, sai a karbaro a jiya, ko za a je wani fitan kunya sai a sa wannan rigar aje. Haka ne, kuma duk ya wuce yanzu. Wannan wanda suke da shekaru sun san wannan abin ya faru. Kuma wani misali aro da mata suke kayan aro ado da sauransu, wannan abu ne tun da akwai shi, tun lokacin manzo Allah ma akwai wannan aro.
Ina irin misali abin da zai baka mamaki, ina irin yanzu ba damuna ake ba, yara in an zuba yashi su zo su dan sa kafa a dan yi gida, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza din. To wannan ɗabi'a ce tun kamun zuwa manzo Allah ana yin sa. Ɗabi'a ce ta ɗan adam tun da ana yin sa. Kuma wani abin da zai baka wani ɗabi'a, ka lura, ya mace ko tana ƙanƙanuwa sai ga cewa mi komi ya ne, sai ga koda ɗan kara ne, sai ga tana damuwa a bata ta goya a baya, saboda ɗabi'a ce nata, sai ta dinga goyawa. Shi kuma namiji zai ƙoƙarin ya ga ko fatan ko wani abin da yake da alaka na wani abu ba, sai ga irin wannan. Eh mana, haka ne. To duk wannan ka gana gwada ma ɗabi'a su ce na ɗan adam. Su sun saba dama da rainon yara, Allah ya riga ya tsabi'antar da su a wannan. To haka ɗan adam yake. To manzo Allah yana cikin wannan rayuwar da komai, amma ya haƙuri. Sai ka tuna, sai ka yi haƙuri a ciki. Asabu fi biyutihim tadhakkara haythu kana yanamu wa anna asarahu sarir li yursa fi janbihi alayhi salatu wasallam. Kai, manzo Allah akan yi wata ba dora abinci a gidan shi ba, sai dai a dan ci dibino ko inabi ko a sha ruwa, shikenan. Kuma babu ne, ba wai a'a, ba wai kawai an yi da zuru, a'a, babu ne. Kuma manzo Allah yana gwada ma, manzo Allah yakan kwanta akan taburman kaba, ana ce mata karauno. Manzo Allah yakan kwanta akan taburman kaba, har in ya tashi a ga shatinta a jikinsa. Manzo Allah ma yanzu da kwanta a katifa, an ka kwanta ma sai ya nitse ciki, baka tunanin komi. Kaga duk wannan na gwada ma cewa dole ka yi haƙuri, kai kula wannan abin da yake ciki da sauransu. Na'am. Malici ka gane me? Wa an yakuna lahu fi rasul sallama uswatun hasana. Ka zama rayuwarka kana koyi da kyakkyawan irin ɗabi'u na manzo Allah. Wa an yakuna fi zalika bi niyyatin anna al-ghani laysa huwa al-faqir. Faqru bayna al-abd as-salih wa ghayr as-salih. Ka ga me? Wadata ba wai iya bawa wanda yake ne. Wadatuwan zuci ba iya bawa ne wanda yake salihin bawa, a kowa ma na ciki. Wa anna al-ibratu kulluha salahum halul ma'a Allah azza wa jalla. Ko in kana cikin talauci, Allah ne ya so haka, ka haƙuri, ka bi hanyoyin da Allah zai wadata ka. In kana cikin wadata, ka gode wa Allah da dukiyar da Allah baka, ka yi amfani da ya dace da shi. Shine abin da yake ci. Qalat radiyallahu anha wa anna baqa al-ma'i fi sawbi, tace kuma nakan ga sauran ruwan a jikin tufar manzo Allah. Qala ba'd ulama ghusl al-mani liyadullu ala najasatihi, suka ce to ai najasa ne yasa ake wankewa. Li'anna al-mani mustafidun kalbaqsu idza baqiya atharuha fi as-sawbi fa inna dhalika mimman yashba'u wa qad yaghdibu min al-insani. Wa ala hadha qala fa inna al-afdal lil-insani wal akmalu an yaksila ala thawbihi fadl. Kaga me abin da yafi dai cikawa da komi shine dai ya wanke, amma in ya wanke iya wajen bai saba wa Allah ba, in ya bushe kankare bai saba wa Allah ba. Fa yakunu akmalu lil insani, zama yafi cika ne in mutum ya wanke shi ala hali tsibihi ba'idin ala nadrin nas ilayhi, sai zama ya yana cikin mai hukar mutane su kalli wannan abu da yayi mummuna abu ne abin da yake ciki. Take cewa kuntu afriqu min sab'i farqan wal halu qariban fil mani wa huwa yadullu ala al mani al yabis, in ya bushe yuhika an wa inna hadha la yunaqidu kauni yatatahharu bi haqqihi li'annahu tahir. So saboda in ya zama ya bushe kuma sai a kankare, ba ya wanke tufar ba, ba dole sai an wanke ba. In ba wanke ba shikenan sai hakura haka. Shine abin da yake ciki. Saboda abin da yake tafiya wanke shi in yana ɗanye shi ne, in kuma na bushashe ba a kankare, shine abin da yake akwai. Kuma na gwada ma cewa in an kankare ba za a ce kuma wannan abun an kankare shi kuma ya zama wani abu ne daban ba. A wanda ya kankare shi kenan magana ya kare, ba za a ce kuma ya zama najasa ba, saboda malamai sun yi magana mun tabbatar da cewa mani ɗin nan ba najasa ba ne, kuma ba zai zama najasa ba abin da yake ciki da sauransu. Sai kuma hadisin Abu Huraira, shi ma yana da alaka da wannan. Za mu karanta shi duk da shi bai da yawa, sai mu karanta shi kawai in ya so saboda ya zama muhimmanta shi hadisin gaba. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza jalasa bayna sha'biha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Wannan hadisi na Abu Hurairah, idan Allah su tabbata a gare shi, ya zo ne saboda wani hadisi da ya wuce manzo Allah da yake cewa mai alma innamal ma'u min al-ma, amma ba kawo shi nan ba. Ina kamar mun karanta shi a baya alma innamal ma'u min al-ma, cewa in mutum ya sadu da mace, in ya biya buƙata to zai wanka, in bai biya buƙata ba kuma ba zai wanka. A da haka ne.
To daga baya sai Allah ya kai naskin wannan, aka goge shi. Sai aka dawo cewa me? In dai mutum kawai ya sadu da ita, shikenan magana ya kare. Manzo Allah ce me? Ai mun karanta a baya, mun yi bayani akai. Manzo Allah ce idza jalasa baina sha'abiha al-arba, in dai ya zanna a tsakanin gababuwanta guda huɗu, sun majahada, sannan ya sadu ita, faqad wajaba al-ghusl, shikenan wajibi ne wanka. Amma Muslim ya rawaito fi riwayatin wa in lan yanzil, ko da bai biya bukatarsa ba. Yana iya yiwa mun karanta a baya, ina ga a can ne muka yi magana. Eh, to yana da bukatuwa, wani zai iya ya sadu da mace amma ba zai iya biyan bukatarsa ba. To wannan ko da mutum ya faru haka, ba abin da yake komi a kansa, sai dai ya wanka dole. Ba zai ce a'a, ai bai biya buƙata ba zai wanka ba, dole ne ya wanka. Wannan wajibi shine abin da yake akwai. Ina ganin lokaci yayi ba? Eh, sai mu tsaya ana saboda lokacin da muke gani ga ruwa ne ke zuwa. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi kan hadisi na 40 dai. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muke na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙon ka kowa da ke da buƙatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina kuma Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah, ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.